Sadar da zumunci. Yanzu sadar da zumunci ya kusa tafiya. A hankali ba waɗanda ke tasowa yanzu ba san yadda zumuncin yake ba ma. Sun tashi cikin wani hali ne, wani hali ne mai wahalar a fahimci zumunci. Zumuncin da ke da ƙarfi yanzu shine ƙungiyar siyasa, ƙungiyar mu ɗaya muna samun kuɗi ciki, wanda yake kaza nawa ne, wanda yake kaza nawa ne, amma goggonsa ya kumbunsa menene baffansa kawunsa menene da menene ba ruwan shi da wa'annan. Waɗanda ake hada business ana samun kuɗi su ne zumuncinsu, su ne ƴan uwansa. Amma dan kanin mahaifinsa, wan mahaifinsa, kawwan mahaifiyarsa, yar mahaifiyarsa, wannan kawwan mahaifiyarka da gani ko yar mahaifiyarka da gani, a lokacin da aka haife ka ita su suka tashi za su je ganin ka ma a yi tuntube takalmi ya tsinke, a je a yi menene da menene, a je aka yi komai har ka zo ka girma ka samu kuɗi ka zama wane. Shi ya zama daga kai wacce ka ɗauko kuna kashin kuɗi, kuna kuɗi a lokacin da aka haife ka ita ba a haife ta ba ma. Da lokacin aka nuna ka gudu, da ta kai aka nuna ka gudu za ta yi, sai da aka yi wahala da kai aka gama, ka zo ka zama abin da ka zama, to sa'an nan ta zo kuka zo ku hadu, kuka hadu. To shi yasa ita tana da hakkinta, iyaye suna da hakkinsu, ƴan uwanka suna da hakkinka, suna da hakki a kanka. An fahimta? Wa sallu wan nasu niyamu, ku yi sallah halin kasancewa mutane suna bacci, sallar dare kenan. Tadkhulul jannata bi salamin, za ku shiga aljanna da aminci, cikin aminci insha Allah. An fahimta? Yanzu an ce za a sadar da zumunci, ya za a yi, ta ina za a bullo? Yara ba su san wa'annan ba, fi sabilillah ba su san wa'annan ba. Eh, yara sun tashi shi su ma suna cikin duk wani yaro yanzu da gani shi ma abubuwan da ke gaban shi sun ishe shi, ba ruwan shi. Duk da a gida wannan zai shara, wannan na da kaza, wannan na da kaza. Yanzu ƴaƴan ba su da wannan abin da yake hannun shi, wayarsa, za shi wajen kaza, za shi wajen bal, za shi makaranta, za shi komai. Duk abin da zai sa ya samu albarka ba shi kansa. Sai da iya shi yasa abin da ake hango musu zuwa gaba akwai hatsari, akwai wahala da za a zo a gaba. Yaro zai tashi ba abin da yayi na ya samu albarka. Gashi ne yana faruwa. Ba iyayensu za su yi wahala da shi ya shiga makaranta, ya je ba abin da ke gaban shi karatu, ba ma karatu mai certificate din, ya samu certificate ba aiki, ya samu aiki ba albashi, ya samu albashin baya isan shi saboda bukatunsa sun yi yawa. Tun yana ƙarami ya ɗora ma kansa abubuwa. Duk yaro yanzu yana son shi ma kowane sabuwar waya in ta zo shi ma ya canza, sabon agogo ya zo shi ma ya canza. Kuma ba kai lokacin da zaka nemi kuɗi ba, to me zai hana su yi sata? Me zai hana a yi kaza? Me zai hana a yi kaza kaza da kaza? Shi yasa rayuwarsu za ta zo tana ba ta da albarka a ciki. Aikin da za su yi ƴaƴan duk iyayensu ke musu wahala. A nuna min wahalar da suke ma iyayensu. Rarrashin shi ma kake, kare zo yi ma sata ya bata, kare je yi sata ya bata ma suna, kare je sha ta babu ya bata ma suna, kare je sha shisha ya bata ma suna. Rarrashin su kake yi. Amma su je masallaci ko su yi abubuwan da za su samu albarka, su yi ma iyayensu hidima, wannan ya share wannan, wannan ya ma uwarsa aiki, a wannan ba shi gaban su. Allah Allah suke su fita su je. Duk abin da uwarsa za ta faɗa masa akwai takura, duk abin da uban shi zai faɗa masa akwai takura, kuma haka ne, akwai takura ne. No, akwai bambanci tsakanin abin da yake ibada da abin da yake ba ibada ba. Shi yasa ka ɗauki alkur'ani ka buɗe sai ga yana baka kiwuya, amma ka fito da wayar ka buɗe za ka yi duk abin da ke, saboda akwai bambanci. Wannan wasanni ne, kana buga wayan za ka iya yin komai ba ruwanka. Alkur'ani ko ka ɗauka fa kana taka tsantsan ko kar menene da menene, ba haka ba ne ba. To wannan ibada, abin da ake cewa ibada shine nauyi, at-taklif, nauyi. Kuma duk zuciya ba ta son nauyi, kuma dole nauyin sai an sauke nauyin tukun a samu shiga a wajen Allah madaukakin sarki. To shi yasa iyayensu za su dame shi ne, tashi kai sallah, tashi ka je masallaci, tashi ka share waje, duk taklifanci ne, ran shi baya so. Abinda zai je bakin titi su hadu da yara suna ta hira, suna ta shakkenci, suna ta shewa, ya fi mishi daɗi. Shi yasa abin da za ta takura mishi gida awa 6 a koya masa, in ya fita je waje minti 30 an warware wannan duka, an shiga wata harkar daban, sai ya zo gida kuma ya tuna.